Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 28. Haka da ringa fito da kayan, Khalifa ma yana ɗauko ƙananan abubuwa har suka kwashe tas. A waje guda suka tattara lokacin Nasir ya fito daga ɗakin Minal tana biye da shi. Haka Minal ta wuce ta gaban shi, ta nufi kicin tana riƙe da plate mai ɗauke da kofuna. Kicin ɗin ta je ta ajiye tare da rufo kicin ɗin, ta juya ta kalli Sadiya ta ce, "Ko kefa?" Tana faɗin hakan ta zo ta tsaya a gabansa tana masa magana cikin kwarkwasa. Amma Sadiya sai ta ba bango ajiyarsu, kamar ma bata san da zamansa a wajen ba. Bayan ya fita, Minal ta kalle ta tace, "Ya kamata ki fara shirin haƙura da wasu abubuwan da dama daga cikin gidan nan. Domin ni da ke za mu wani zama da ba lalle ki jure ba. Amma zai fi kyau ki haɗa kayan ki nufi gida, don sai hakan ya fi zama miki kwanciyar hankali. Amma a shawarce, idan kuma kin ga za ki fi jurewa, to ga fili ga mai doki." Aliya zaman dirshan ta ya tsakiyar falon tana kuka haikan. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata matsi da kunci, ji take tamkar ta kashe kanta ta huta. Wannan wace irin kaddara ce? A cewa Ibrahim ko ɗanɗana tuwon bai yi ba. Dan bakin ciki da takaici ma a cewa wurgiye da cokalin mai ɗauke da sihirin a jiki. Kawai saboda an faɗa masa rashin lafiyar ubansa. Shikenan zai jiƙa mata aiki. Bayan ta sha wuya da kasada wajen zuwa ta sauya cokalin. Da kuka mai ƙarfi ta rushe tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace. Allah ya isa tsakanina da uwar Ibrahim da ta kira shi ta faɗa masa rashin lafiyar ubansa, har ya sanadin fasa cin tuwon da ya yi. Da ma uban nasa mutuwa yi maga ta tsiya." Ta faɗa tana haura ƙafafu, duk ta cakuɗa gashin kanta. Duk dai kamar ruwa ya ci ta, tana saƙa da warwara. Ran da in yayi dubu a bace yake, gaba ɗaya sai tsanan mijinta Kasim mata maza ya tarnike mata zuciya. Tana tuno irin yadda ta bashi haɗin kai a garin su na sunna a daren jiya. Duk dan tana cike da doki da farin cikin cikar burinta na auren Ibrahim. Ashe dai bata san tamkar da ta yi an warware mata ita gaba ɗaya ba. Sai da ta sha kukan takaici ta tsagaita, sannan ta janyo wayarta. Ta kamo sunan Umma ta dora mata kira. Umma tana ganin kiranta, ta ɗauka cike da murmushi ta ce, "Tilan ƴata, ki ce aiki ya kammala, yanzu za mu fara baza capacity. Wallahi naira sai ta ci ubanta a wajenmu. Motoci da gidaje masu kyau sai sun san mun yi kuɗi mun kerewa wulaƙanci." Ta faɗa tana jiran Aliya ta fara kora mata bayani. Maimakon ta ji muryar Aliya cikin farin ciki tana mata bayani, sai ta ji Aliya ta fashe da kuka. Umma hankali tashi ta ce, "Kukan me yake, Aliya? Buɗe baki ki faɗa min. Wallahi gaba na faɗuwa yake, kada ki faɗa min mummunan labari, me ya faru?" Aliya cike da muryar kuka ta ce, "Umma, bai ci tuwon ba." Umma tana zare ido tamkar kwartan da aka kama ta ce, "Bai ci tuwon ba? To uban me ya ci? Ko dai Jidda ce dai wani mugun tukun da ya saka bai ci ba? Ko dai ta harbo jirgin ki, Aliya, ke kike haukanki?" Ta tambaya cike da zakuwar son jin dalilin. Aliya ta ce, "Wannan tsohuwar tasa ce ta masa waya wai ubansa ba shi da lafiya, ya yanke jiki ya faɗi. Shine ya jefar da cokalin tsabar ruɗewa, a asibiti ma ya kwana. Tuwon ya lalace an zubar." Ta faɗa tana kwashe komai ta faɗa wa Umma. Da take jin ɓacin rai tamkar ta yi ƙaramar hauka. Sosai ranta ya ɓaci ta ce, "Ki daina kuka, Aliya. In har ina numfashi a doron ƙasa sai kin cika burinki kuma in ce burinmu. Sannan a shirye nake ne fatali tare da tarwatsa aniyar duk wani wanda zai kawo mana tsaiko a lamarin nan." Aliya sai ta ji ta ɗan samu ƙwarin gwiwa, hakan ya saka ta sauke wata nauyi ajiyar zuciya. Nan Umma dai ta bata baki akan cewa ta kwantar da hankalinta, in dai gidan Ibrahim ne ta gama shiga ta gama. Sun yi sallama bayan sun jajanta wa juna. Aliya saboda takaici ko da Jidda ta karasa asibitin ta kira ta, dan ta ce da suna magana ba su gama ba, ta daina jinta. Amma sai Aliya ta ki ɗaukan kiran, dan yanzu kawai haushin Jidda take ji. A shigari Umma ta kira Aliyar tana faɗa mata tare za su je wajen bokanyar dan ta faɗa musu abin da ya dace a yi. Domin ita yanzu ta gwammace ko salwantar da rayuwar Jidda ne a yi, in har za a samu biyan buƙata, duk da tana son a bar Jidda a raye. Domin su kunsa mata irin bakin cikin da za ta gwammace gwara mutuwarta. Amma in har hakan zai zama matsala, gwara su bar duniyar ma. Su su ci tasu duniyar da tsinken tsire mai tsini. Ko da Amatullahi ma ta tambayi Aliya, sai ta faɗa mata da Umma za su je wannan kara. Suna isa bokanya ta musu izini suka shiga. Bayan Aliya ta gabatar da Umma a matsayin mahaifiyarta, sai kuma ta shiga rattabo mata bayanin yadda al'amura suka kasance. Wato yadda ba a dace da cin abinci da cokalin da aka yi asirin ba. Ta yi mamaki kuma ta jimanta abin, domin tana tabbatar musu cewa da a ce ya ci abinci da cokalin nan, da matsalarsu ta kawo har abada. Sai dai matsalar idan aka yi aiki ba a maimaitawa, sai dai a yi wani sabo. Nan Umma ta ce kawai a yi wani aikin. Bokanya ta yi jim ta ce, aikin da za a yi yana da hatsari kuma yana da ci. Domin idan aka yi har sai ya fi na cokali zafi. Sai dai shi wannan aikin ana faɗin ladan da za a biya na aiki. A nan take ta sanar da su za a biya kuɗin aiki 200,000. Daga Umar Aliyan kallon kallo ake, domin kaf cikin su babu mai 10,000 ma ta kansa.
A halin da ake ciki dai yanzu babu kuɗi, sannan kuma suna buƙatar a yi aikin da gaggawa. Bokanya ta ba su kwana 2 akan cewa idan an kawo kuɗi za a yi aikin. Tunda suka taho suka shiga zulumi da tunanin yadda 200,000 za ta fito. Idan suka yi hasashen kuɗin da yawa, sai kuma su tuna asirin da aikin zai yi. Tunda idan Ibrahim ya shiga hannun sai sun fanshe abubuwa da yawa. Sun raba akan cewa za su yi waya bayan sun tsara cewa Umma ce za ta kai wa Jidda kukan buƙatar kuɗi. Tunda suna ganin tana gidan Daula, ba za ta rasa kuɗi ba. Washe gari aka sallamo Daɗi daga asibiti, ya ware tas, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Jidda tana zaune a bakin gado, Ibrahim ya zo ya zauna ya ce, "Habibti, rufe idanunki." Wani kallon ƙasan ido ta masa, sai kuma ta murmusa haɗe da rantse idanun. Ya ce ta buɗe hannunta. Haka ta buɗe hannun, sai da ya ajiye mata mukullin akan hannun sannan ya ce, "Buɗe idanun." Tana buɗewa ta ga mukulli a hannunta, mukullin mota. Nan ta shiga tambayarsa, ya sanar da ita cewa Abba ya siya wa mota. Dan dama yana da niyya. Wata irin runguma ta masa tana ta murna, tare da jero masa addu'o'i masu daɗi. Hakan ya saka ya ji matsayinta ya ƙara ƙaruwa a zuciyarsa. A ranar ne ta shirya domin zuwa ta isar da saƙonsa zuwa ga Abba. Bayan magariba tare suka je a motar, direban sa yana biye da su. Don haka yana ajiye ta, ya bata makullin ya shiga motar da direban ya zo da ita. Ya ce an jima zai dawo ya ɗauke ta. Da sallama ta shiga gidan, lokacin Abba bai dawo daga masallacin Isha'i ba. Umma da take zaune a tsakar gida akan tabarma, ta buga uban tagumi. Ko da ta ji sallama ma sama sama ta ji, sai da ta dago ta amsa da adiriri ce, musamman da ta ga Jidda cikin shiga ta alfarma, cikin shigan manyan hajiyoyi. Wani da kakken leshi wanda ya amsa sunansa leshi, da katon mayafi da ya rufe mata dukkanin ilahirin jikinta. Sai takalmi da jaka masu aji. Sarkokin gwal ɗin da ta saka suna walwali. Su ne suka saka Umma jin zuciyarta har wani ɗaci-ɗaci take yi. Ita kuma Jidda ba ita ce ta ɗauko kayan ba, gaba ɗaya Ibrahim ne ya ɗauko mata. A cewa gara ta je gida a ganta a ce ya iya kiwo. Sannan ya riƙe amana. Haka ya faɗa mata cikin wasa lokacin da ya ɗauko mata kayan. Umma da kyar ta yaƙi zuciyarta ta ce, "Jidda, sanda zuwa. Sanda zuwa fara amarya." Ta faɗa tana washe haƙora tare da nuna tsantsan murnar ganinta, amma a zuciyarta baƙin ciki ne fal, domin jin wata tsanarta take ji. Jidda ko sai ta ji wani daɗi, take ganin tamkar mahaifiyarta ce a gida. Sosai take jin Umma har ranta. Umma sai nan nan take yi da ita. Amma shigarta ta tsiye mata a rai kuma ta tsone mata ido. Sun gaisa ta ɗauko mata ruwa, tana jin aranta tamkar ta zama maganin mutuwa. Jidda ta sha ta mutu kowa ya huta akan yadda take ganin ta sha gaban su. Take ganin ta zaune cikin haɗaɗɗe kuma tsararren gida, amma ta yar tana can gidan mata maza. Mata maza ma Allah ba ku mu samu. Ruwan da sha tana ta yi wa Umma godiya. Dan har mamaki take yi idan ta ga Umma tana nuna mata so da kulawa. Tamkar ba wancan Umma da ta bata wahala ba, tamkar ba Umma da ta dora mata karan tsana ba. Umma cike da wasa a zahiri ta ce, "Ai na ɗauka ma ba kya iya shan ruwan gidan nama ba." Ta faɗa a zuciyarta kuma tana cewa, "Kin kusa zama tarihi a wajen Ibrahim ɗin da yake takama da shi." Jidda tana yar dariya ta ce, "Haba Umma, ta yaya haka zai faru? Ni da na taso na girma ina shan ruwan?" Umma ta ce, "Ai da na ga yanzu kin saba da ruwan faro, wato ruwan roba." So sai Jidda take dariya. Umma kuma a fili fuskar ta ɗauke da murmushi, amma a zuciyarta tana fatan Allah ya kawo ranar da wannan murmushin da farin cikin zai bar kan fuskar Jidda ta dawoma a cikin kunci. Suna ta taɓa hira, tana cewa ta zuba mata tuwo, ta ce a ƙoshe take. A nan har tana ba ta labarin yadda take jin daɗi idan Aliya ta kai mata ziyara. A fili Umma ta ce, "Ke da ‘yar uwarki, haba Jidda, in Aliya bata je wajenki ba wajen wa za ta je?" A zuciyarta kuma ta ce, "Ita mata ta ce take kai ta, za ki gane baki da wayo ne, lokaci yana zuwa. Sannan za ki hankali ki gane ba kowa ake ba yadda a rayuwa ba. Domin kamar yadda Bahaushe ya ce, makashinka yana tare da kai." Suna da taɓa hira har Abba ya dawo. Ya yi farin ciki ganin Jidda, musamman da ya ganta cikin farin ciki da kwanciya hankali. Tabbas yana son Jidda, yana jin ta a zuciyarsa tamkar yadda ya haifa. Wani lokacin har yana son jin Jidda yana barazana ga san da yake yi wa Aliya. Wato san Jidda yana neman ya linka shi. Ta gaishe da Abba cike da girmamawa, tana jin ya mai mata gurbin mahaifinta har abada. Ba ta da wani uban da ya wuce shi. Tana ba shi matsayi irin matsayin da baki ba zai iya fasaltawa ba. Umma tana jin haushin yadda yake nuna wa Jidda kulawa, amma haka ta danne. Tana tsokanar soyayya da uba, an daɗe ba a haɗu ba. Bayan an ɗan jima ta buɗe jakarta ta ɗauki makullin mota, ta miƙa masa. Tana faɗa masa Ibrahim ne ya siya masa mota. Buɗe bakin Abba ya ce, "Mota kuma Jidda?" Umma ranta a matuƙar ɓace, amma haka ta daure ta nuna murna. Jidda tana dariya ta ce, "Mota Abba, ita ce dai zaka ganta a waje, sabuwa dal." Ta faɗa tana dariya. Idanun Abba suka kawo ruwa, yana jin cewa shi yasa aka ce ba a yi wa ɗa da dukiya mugunta. Domin baka san me amfanar ka ba. Yayi farin ciki har ya rasa da wani baki zai ambata murnarsa, sai albarka yake saka wa Jidda da Ibrahim.
Yana ta musu fatan alkhairi a rayuwar aurensu, tare da neman musu tsari daga dukkanin sharri. Jidda sai amin take cewa, inda Umma ta ji kamar ta fasa ihu saboda takaici da bakin ciki, musamman yadda yake ta zabga addu'ar nema musu tsari da kuma ta dawwamar da farin ciki. Sai take ganin kamar addu'ar da yake yana adawa ne da cikan nasu burin. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa har sai da Ibrahim ya dawo ɗaukar Jidda, ya kira ta a waya inda ta sanar da su zai shigo. Haka ya shigo, Abba ya ta masa godiya da kuma addu'a. Umma ma haka ta daure tana masa godiyar, amma ko da wasa ba ta yi addu'a ba. Sun masa sallama inda suka tafi. Washe gari da yamma Jidda ta fito wanka, tana zaune gaban madubi tana shiryawa, shi kuma dama ta bar shi a sama yana ƙarasa wani aiki. Ƙarar wayarta ne ya dakatar da ita daga shafa fodan da take yi. Ta ajiye sosan shafa fodan, ta ɗauko wayarta. Ganin sunan Umma ta ɗauki wayar da murmushi. Bayan sun gaisa, Umma ta shiga tambayar ta lafiyarta da ta mai gidan. Har tana faɗa mata da safe sun je gidan su Ibrahim ɗin, ita da Abba, sun duba daɗin nashi. Bayan Jidda ta musu godiya, sai kuma Umma ta yi shiru, har sai da Jidda take tambayar shirin da ta yi. Umma ta ce, "Wallahi dama wata damuwa ce nake da ita, Jidda. Ina fata zaki share min hawaye." Jidda ta ce, "Subhanallahi, damuwa kuma Umma?" Umma jin da Jidda ta rikice tana nuna damuwa, sai Umma ta ce, "Wallahi kuwa, wani ɗan uwana ne a ƙauye jeji suka shige shi, ƙafa tana nan sintim, sai wari take yi. To an kai shi wajen mai magani, sai aka yanka kuɗaɗe masu yawa, har 250,000. To yanzu sun haɗa 50,000, 200,000 suke nema. Na ce bari na gwada sa'ata a wajen ɗiyata mai tausayi ko za a dace." Ta faɗa tana aika wa Jidda harara ta cikin wayar. A jiya zuciya Jidda ta sauke, ta shiga faɗa mata cewa ba ta da kuɗi. Don jiya ta yi siyayya wasu kaya a online, za a kawo mata. Sai dai za a iya samun 70,000. Umma ta dinga faɗa tana cewa, "Yanzu Jidda har sai an koya miki dabarar zaman aure a gidan miji? Tun da kika samu kika aure mai aljihu da maiƙo. Ai kamata yi kike farauto mana. Kar ki yadda ki zauna kanki da murfi. Dan yanzu kowa ya waye." Jidda cike da rashin fahimta ta ce, "Wallahi Umma bana iya tambayar Ibrahim kuɗi. Ina nufin bana iya roƙonsa. Sai dai a ɗan jinkirta, idan har da kansa ya bani kuɗin, sai na cika miki." Umma dawo faɗa tana faɗin, "Ki dawo kuma kike so ki zama?" Wannan ya daidai da zuwan Ibrahim bakin ƙofar ɗakin Jidda. Jin tana cewa, "Umma, in saci kuɗin Ibrahim kuma? Gaskiya ni ba zan iya yin sata ba. Ko kuɗin waye in dai ba nawa ba ne, bare na Ibrahim." A daidai ne tura ƙofar. Gaba ɗaya ta rikice, ta sake wayan ma daga hannunta, ta faɗi ƙasa. Sa'ad ta ɗaya wayar ba ta yi komai ba. Sai nuna mata bai ji abin da take faɗa ba. Dama kuma ya san ba za a taɓa haɗa baki da Jidda a cuce shi ba. Ya yarda da ita 100%. Wayar ta ɗauka ta kashe da sauri, jin yana cewa har yanzu bata gama shiryawa ba. Duk ta rikice. Yanayin da ya ga ta nuna har ya so bashi dariya, amma ya danne. Umma wani ƙudiri ta ƙudurta a ranta cewa za ta yi maganin Jidda, dan sai ta mata abin da wani makiyinta ma idan ya ganta sai ya tausaya mata. Wani filinta ta je ta ɗaga ta siyar, Abba ma bai sani ba, suka haɗa kuɗin suka nufi wajen bokanya. Bayan sun damƙa mata kuɗin, ta tashi tsaye tana riƙe da wani ƙaramin kasko. Take kewaye ɗakin, a take hayaƙi ya fara fitowa daga kowace kusurwa ta ɗakin. Lokaci guda hayaƙi ya baibaye ɗakin. Su duka a tsorace suke, sai da ta gama ta koma mazaunanta ta zauna, ta dube su ta ce, "Yanzu me kuke so a yi?" Umma ta yi karaf ta ce, "So muke a saka masa san Aliya, yanda zai tsani duk wanda ya kushe ta ko ya nuna sai ya rabu da ita. Sannan a saka soyayyarta a zuciyar surukan nata, wato iyayen Ibrahim din. Shi kuma mahaifinta, wato mijina, a saka masa san auren nata, kuma kar ya taɓa tambayar dalili. Ita kuma Jidda a sanya ta zama akwai ya babu kaka wajen uba." Aliya ta ce, "Kawai gware ya danƙara mata saki lokaci guda. Idan dai yanke igiyar auren dole ta da dafa ai." Bokanya ta gyaɗa kai tana wani haɗe-haɗen magani, sai kuma ta shiga kiran sunayen wasu aljanu. Kafin ta buɗe hannu, su Umma sai ganin wani magani suka yi a kulle a farar leda. An ɗora wa bokanya a tsakiya hannu. Nan ta miƙa wa Umma maganin ta ce, "Wannan garin maganin za a saka shi a hancin sabuwar gawa ta namiji. Bayan an masa wanka an saka likkafani, kafin a rufe kan za a cire auduga hancin. Sai a zuba maganin a duka ƙofofin hancin, sai kuma a mayar da auduga a rufe. Yanda gawan nan ba ta da wani sauran amfani, haka Jidda ba za ta sake amfani a wajen mijinta ba. Kuma a take zai sake ta. Sannan son Aliya zai shiga zuciyarsa daram. Sai kuma mahaifinta da kuma waye ba za su taɓa kawo tsaiko akan auren ba. Babu ma mai tambayar dan me aka yi." Umma tana dafa da ƙirji da hannu biyu, sai karkarwa take jin farajin bokanya. Tana tuna ₦200,000 da suka bayar, yanzu kuma ga wani ɗanyen aikin da take ji, gwara na cokalin da Aliya ta yi. Aliya tana zare ido ta ce, "Bokanya, ko za ki sauya aiki?" Umma ta shiga gida kai alamar gamsuwa da maganar Aliya. Ita kuma bokanya ta ce, "Ai in mun faɗa sai an yi, kuma ba za a canja ba. Menene abun wahala a wannan aikin? Ku da kuke neman biyan buƙata, ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Da kuka ci sa'a ma ban ce ku yi radda ba?"
Suna haɗa ido suka juya suna kallanta, suka haɗa baki wajen faɗin "Ridda." Bokanya ta ce, "Ridda mana. Mutane nawa ne suka yi ridda saboda su samu biyan buƙata? Mutane nawa za su zo mu ba su hutun yin sallah na kwana 40 ko satuttuka ko watanni kuma su yi?" Umma ce cikin sanyin murya ta ce, "To ai bokanya, ta yaya za a yi mutum ya iya zuwa wajen gawa? Har yayi abin da kika faɗa ba tare da tonuwa asirinsa ba?" Da wata mahaukaciyar dariya ta bushe, ta jima tana yi, sannan ta haɗiye dariyar ta hanyar haɗe rai, sai kuma ta ce, "Komai a tsare yake, don haka akwai maganin da zan bayar da kowa sai ya suma a take a wajen." Umma suna gyaɗa kai ita da Aliya kamar ƙadangaru. Bokanya ta miƙa musu. "Wannan maganin ne na sakawa a hanci, wannan kuma daga kin shiga gidan makoki, sai ki ambaci sunan mamacin tare da fakar idanun mutane. Ki juye garin maganin a hannunki, sai ki hura da baki ta yadda maganin zai bi iska. Kuma ko wani ya gani ba zai tambaya ba. Kina yin haka kowa zai faɗi sumamme. Har ki je ki gama abin da zaki yi. Idan kin gama sai ki ƙara ambatan sunan mamacin, kowa zai tashi. Kuma kowa ba zai taɓa sanin ya suma ba." Sun karɓo sun taho, Umma tana ta adana maganin, don bokanya ta ce a tsakaninsu kowa zai iya yin aikin, tunda an yi maganin da sunan waɗanda ake so aikin ya ci. Don haka sai Umma ta ce za ta yi, ita kuma Aliya dama ta ce tsoro take ji. Aliya gida ta wuce, Umma ma ta wuce gidan don Abba bai dawo daga kasuwa ba. Umma ta je ta ɓoye maganin a wata sabuwar samirarta, tana zaune da magariba bayan ta idar da sallah, tana jingine da bango. Abba yana masallaci lokacin, sai kawai daga masallaci ta ji ana sanarwa ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa malam Kalla rasuwa, za a yi sutura da ƙarfe 7 na safe. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Zurfin Umma ta miƙe tsaye gabanta yana faɗuwa dan ta san lokacin aiwatar da aikin ta yayi. Duk da tana da mugun tsoron gawa, amma ka za ta darfafi wannan al'amari saboda malam Kalla maƙocinsu ne daga can gefe. Sadiya da tsananin mamaki ta dago tana kallon Minal wacce take tsaye hankali kwance take zaro bakan magana. Ta rasa me ta tsare mata a gidan. Bayan ita ta zo ta samu a gidan, amma tana son fitar da ita daga gidan mijinta ta ƙarfi da yaji. Minal ta ƙara haɗe rai haɗe da yatsa na fuska ta ce, "Ina fatan kin fahimta. Ko kina kokonto akan hakan ne? In nuna miki zahira." Ta faɗa tana kama ƙugu da hannu ɗaya. Sadiya dan ne takaicin da yake ranta ta yi, ta ce, "Akan me zan yi mamaki? Ai shi mutum ba a gane shi a fuska. Sai dai ɗan adam bai sai zartar da abu akan mutum ba, sai abin da Allah ya rubuta a kansa. Idan har ruwana ya ƙare a gidan nan, dole zan bar gidan. Idan ruwan sha na bai ƙare ba kuma, babu wanda ya sai dakatar da haka." Ido ɗaya ta kanne tana bin Sadiya da kallo, kawai sai ta juya tare da yin ƙofa ta shige ɗaki. Zuwa jimawa aka fara yin sallama, bayan an amsa masa, ya sanar da cewa mai yin kicin ne da mai gidan ya kira. Sadiya dai ta masa iso, ta ja ɗanta suka shige ɗaki. Nasir kuma yana fita da ya je gidan Hajiya, ya sami ta zaune ta doka uban tagumi. Duk ta yi baki, ya rasa ma menene ummul aba'isin hakan. Ya zauna bayan ya gaishe ta, ta amsa tana sakin doguwar hamma ta ce, "Nasir, yanzu da na maka waya shine zaka zo? Yanzu ka kwana ka tashi baka zo inda muke ba Nasir." Dan so su iyaye ya ce, "Wallahi Hajiya, abubuwan ne suka sha kaina. Amma baki da lafiya ko?" Ta dan kai hannu ta taɓa wuyanta da ya kashi ta ce, "Amma da duk abubuwan da suka maka yawa, duk safiya Allah sai ka zo gidan nan. Kuma da kake magana ko ina lafiya, ai yunwa ita ce babbar rashin lafiya." Da mamaki ya ce, "Rashin lafiya kuma? Yunwa ce rashin lafiya Hajiya? Ba kwa cin abinci ne?" Ya faɗa lokacin da ya ga Hibba da Husna ma sun fito. Sun zauna, su ɗin ma duk sun yi rama. Hajiya ta ce, "Yanzu Nasir har sai wani ya faɗa maka ba ma girki? Ai ba girki ne ba ma yi ba, ƙoshi ne kawai da ba ma yi. Yanzu a ce yaran nan su je su bautar girkawa yarinyar nan Minal abincin kari, amma take tsakura mana wani ɗan mitsitsi kamar wanda muka roƙa. Yanzu saboda isa ma wai hatta madara da Milo ta daina tsakura mana, sai dai mu sha Lipton kawai. Ko yau da suka kawo sai haƙura ne na sha koko. Haba, akan me yarinya karama za ta zama ita take juyar gama gidanka Nasir?" Iska ya furzasa. Yana kallon yadda Sahibu suke zumburar baki ya ce, "Haba Hajiya, ita fa Minal gidanta ne. Su kuma yaran nan su ma idan suka je nasu gidajen sai su dafa abin da suke so. Sannan maganar madara cewa ta yi ta kusa karewa, a bari ita take sha. Idan tana tsakurawa ba zai isa ba. To kin ga ba sai an saka mata rani ba. Sannan maganar rashin zuwa na Hajiya, dafa abincin safe nake zuwa ci. Yanzu ko kin ga a can gidan ake dafawa." Tun kafin ya kai ƙarshen maganar, Hajiya ta fashe da wani kuka mai kamar jiniyan motar 'yan sanda. Ta ce, "Yanzu Nasir ni kake faɗa wa wannan maganar? Wato haƙorin aure kake wa 'yan uwan naka saboda waccan mata mai kira kamar barewa? To a ɗinka, idan ma ƙarfinka aka bi zan yi maganin abin." Tsaye muke cikin halin ko in kula ya ce, "Ni zan wuce. Dama zuwa zan in kira mai aikin kafinta. Zai je can gidan yayi wa Sadiya kicin ɗin langa-langa. Saboda Minal ta ce ba ta son wannan haɗin kicin ɗin."
Ya faɗa yana tashi tare da gyara zaman hularsa da yake ji kamar bata zauna ba. Da kallo suka bi shi su duka, dan yanzu babu wannan soyayya da kulawar da yake ba su. Kawai tamkar ma hankalinsa ba a kansu yake ba. Sannan ita Hajiyar ko ta tsawata akan rashin adalcin da ta ji za a yi wa Sadiya na yi mata kicin ɗin langa-langa. Duk da dama abu ne da suka saba na rashin yi mata adalci. Da alama Allah ya fara kawo wacce za ta yi mata maganin su. Yana fita sai da suka ji tashin motarsa, sannan Hibba ta ce, "Hajiya, ya Nasir dai tamkar baya cikin hayyacinsa, wallahi ina jin an fi ƙarfinsa ne, wato an masa asiri." Husna ta karɓe maganar da faɗin, "Ai dama daga ganin abin ma a hankalce an san cewa yaya ba zai aikata haka ba." Hajiya ta goge wani hawaye mai zafi ta ce, "Ni wallahi abin ma neman fin ƙarfi na yake yi, domin na kasa gane kai da kafa abin nan. Na yi da na sanin auren nan da ya ƙara, sannan ina zargin Minal da mahaifiyarta akan komai. Duk da mahaifiyarta tana nuna min bata ma san abin da Minal ɗin take yi ba, sai ta ce wai ita ba za ta tsawatar mata ba. Ai ni da ita babu bambanci, zan iya tsawatar mata. Bayan yanzu yarinyar nan ji take kanta ɗaya da ni. Ta ɗauke ni tamkar sa'arta. Wai hanni Hajiya Mariya ce surka za ta ke juyawa? Wai har ta ba da umarni muka bi ni da ƴaƴana? Wai ƴaƴana ne ke zuwa suna mata girki kullum da safe? Sannan ta tsakura mana abincin sarranta? Wallahi ko a mafarki ban taɓa tunani ba." Hibba ta ce, "Hajiya, ai wallahi yanda kika san wani tsoronta aka saka mana a rai." Haka suka ci gaba da jajantawa suna tunanin yadda za su samu mafita. A shawarar da suka yanke dai zuwa wajen malami ne. Sai dai babu kuɗin zuwa. Dan yanzu kuɗin da Nasir yake ba su duk ya ɗaure bakin aljihunsa sai na annabawa. Nasir yana fita ya buga wa mai aikin waya ya sanar da shi su haɗu a gidan nasa. Sai ya riga Nasir ɗin zuwa. Yana dawowa gidan ya nuna masa inda za a yi kicin ɗin. Haka suka tafi suka siyo komai na aikin. Mai baro ya kawo langa-langa da katakon aka shiga aiki tukuru. An gama kicin tas, mai aikin ya tafi, dan sai da ya sallame shi ya tafi kasuwa. Bayan ya tafi, Minal da fito daga ɗakin, Sadiya tana jin lokacin da ta je take cewa, "Kai, amma kicin yayi kyau. Ji langa-langa har sheƙi yake, amma dai shi ma mai aikin nan da ɗorewa ƙarya yake. Wato har wani wajen ɗora kwanuka ya mata. To, Allah ya kyauta. Ai dama da irin wannan kicin ɗin da dace." Sadiya bata ce komai ba, ta yi kamar ma bata san me take cewa ba, dan ta san tana faɗa ne dan ta ji. Ko da aka kawo nefa haka ta ƙure kiɗa a gidan. Dan da turawa Sadiya haushi karashin nefar. Ita kuma sai ta toshe kunnuwanta kamar ma bata san tana yi ba. Domin ko da almajirin ta ya zo ɗaukan talla, ta ce masa firjin ya samu matsala. Don haka ta kwashe gaba ɗaya kayan ciki ta bashi ta ce ya je ya sadakar kar su lalace. Minal da wannan abin da ta yi wa Sadiya bata haƙura ba, tunda burinta ta bakanta mata rai. Ita kuma Sadiya tunda ta lura Minal tana cikin mata masu kishin kisa da kisisina, sai ta tattara lamarin da ta ajiye shi a gefe. Kuma ta saka a ranta duk rantsi za ta saka haƙuri da juriya. Ta san da cewa wata rana sai labari, kuma duk abin da ka yi haƙuri, to wata rana Allah zai maka sakayya a kansa. Domin wanda aka zalunta babu shamaki addu'arsa a wurin Ubangiji. Zai karɓe ta, ko da bai addu'a ba za a yi masa sakayya. Wannan kaɗai take sakawa a ranta ta ji salama. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.